Sai fasalinmu na biyar wanda za mu tashi kan shi yau insha Allah, wanda shi ne fasali na ƙarshe a cikin wannan babi, shi ne alfasul salif ba alfasul khamis. Malam ya ce bayanu haqiqati kullin min al-jahala ko jahiliyya, al-fisq, ad-dalal aw riddati, aqsamuha wa ahkamuha. Wannan fasali na biyar, wanda shine fasali na ƙarshe a wannan babi na uku, yana ɗauke da bayanin haƙiƙanin kowane ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa guda biyar da malam guda huɗu da malam ya jero ko yasa a cikin wannan fasali ne. Shi ne bayani dangane da jahilci da fasikanci da ɓata da ridda. Ita ridda ɗin za mu ji kashe-kashenta da kuma hukunce-hukuncen ridda. Wannan su ne abubuwan da fasali ya kunsa. Za mu shiga mu karanta abin da lokaci ya ba mu damar mu karanta. Malam ya ce, awalan, na farko, aljahiliya hiya al-halu allati kanat alaiha al-arab qabla al-islam. Jahiliya ita ce halin da Larabawa gabanin musulunci suka kasance a kai. Wannan kalma, abin nan, wannan abin da suka kasance a kai na jahilci, malam ya ce min al-jahli billahi wa rusuli, na jahiltar Allah madaukakin sarki da manzannin shi, wa shara'i'id din, da kuma shari'o'in addini, wal mufakharati bil ansab, da kuma alfahari da dangantakarsu da nasabarsu, wal kibri, da kuma girman kai, wa tajabbur, shi ma haka, wal kibri wa tajabbur, da girman kai, wa ghairi zalik, da wani waɗannan abubuwa ne. Kalmar aljahiliyatu, malam ya ce nisbatan ila al-jahl alladhi huwa adamul ilmi, dangantaka ce zuwa ga jahilci wanda yake shine rashin ilimi na addinin musulunci, aw adamu ittiba'il ilmi, ko kuma barin biyar ilimi. Wannan shi abin da ake nufi da wannan kalma ta aljahal, shine rashin ilimi na addinin musulunci ko kuma ƙin biyar ilimi. Ga mutum da ilimi amma kuma baya aiki da ilimi. Idan mutum ya zama haka, shi ma ana lissafa shi cikin jahilai. Allah madaukakin sarki ya tsare. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, bijinin malamin musulunci ɗan Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce, fa inna man lam ya'lam al-haqqa fa huwa jahilun jahlan basitan. Lallai duk wanda bai san gaskiya ba, to fa huwa jahilun, wannan jahili ne, jahlan basitan, jahilci falle ɗaya. Fa in i'taqada khilafahu fa huwa jahilun jahlan murakkaban. In ko mutum ya kudurce wani wannan ne, to wannan ya zama jahili, kuma jahilcin ma balle biyu, shine murakkab. Shi jahilci ne ya karu akan wancan. Ma'ana mutum bai sani ba Sannan kuma bai san bai sani. To jahilci ne ya zama wannan laifi. Shi na farko, mutum baya da ilimi, sannan kuma ya san cewa eh bai sani ba, to wannan jahili ne basiri wanda yake falle ɗaya ne. Amma baya da jahili, baya da ilimi na addini, kuma shi sai ya kudurce wani haka ɗin, ma'ana sai ya kudurce a shi ma mai ilimi, shi bai ma san bai sani. Shi yanzu jahili ne kuma jahalan murakkaban, jahilin da yake falle biyu. Kaga wannan jahilci shi na biyu ya fi na farko, don wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba, a to jahilcin shi yana da sauƙi. Amma mutum bai sani ba kuma shi bai san bai sani ba, gani yake shi mai ilimi ne, to jahilcin shi mai hauhawa ne, ya zama falle biyu. Allah ya tsare. Malam ya ce fa in qala khilafal haqqi aliman bil haqq, in kuma mutum ya faɗi sabanin gaskiya kuma yana sane da gaskiya, yana da ilimi, ya san daidai a addini, ya san daidai a shari'a, amma kuma sai ya faɗi akasin gaskiya, ya faɗi akasin abin da yake daidai, aw ghayra alimi, ko kuma a'a baya da ilimi kuma ya faɗi abin da ba daidai ne, ya ce fa huwa jahilun aidan, shi ma wannan jahili ne har wa yau. Ga mutum da ilimi, ya san gaskiya, ya san daidai, amma baya faɗin gaskiya, bale ya yi aiki da gaskiya, shi ma hawa yau jahili, ilimi ne baya da. To haka nan ma wanda yake shi baya da ilimi, shi ne aw ghaira alimin, ko wanda bai sani ba, bai da ilimi. To haka nan shi ma bayan bai da ilimi kuma ban kawar shi da yake, shi ma hawa yau da jahili. Mala ya ce fa idza tabayyana zalika fannasu qabla ba'th ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam kanu fi jahiliyatin mansubatin ila al-jahli. Yace to idan wannan ya bayyana gare ka, kai mai karatu da mai sauraron karatu, ka gano matakan jahilci yadda suke. Sai ya ce to fannasu qabla bi'thir rasul ko ba'thir rasul sallallahu alaihi wasallam, gabanin aiko manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, kanu fi jahiliyatin, sun kasance cikin jahiliya, mansubatin ila jahal, jahiliyyar da ake jinginawa zuwa ga jahilci, jahiltar yadda al'amari yake. Fa inna ma kanu alayhi min al-aqwali wal a'mali inna ma ahdathahu lahum jahilun. Mala ya ce domin abin da suke akan shi su mutane gaba da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min al-aqwal, na zantuttuka, maganganu kenan, wal a'mal, da kuma ayyuka, inna ma ahdathahu lakum jahil, kawai jahilci ne ya haddasa musu wannan abin, jahilci ne ya haifa musu wannan abin, jahilci ne ya kirkiro musu wannan abin. Ma'ana duk abin da mutane suke a kan shi kamin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wucewar Isa alaihi salatu wassalam, da suna akan jahilci. Duk maganganun da suke yi da ayyukan da suke yi duka na abin da ba daidai ba na bankaura da suka yi, to jahilcin da suke akan shi shi ya haifar musu waɗannan abubuwan da suke yi. Sai malam ya ce wa inna ma yaf'aluhu jahil, kawai waɗannan ayyukan da zantuttukan jahili yake aikata su, irin abin da suke akan shi ɗin na maganganun da ayyuka na bankaura, to jahili yake aikata wannan abubuwa. Wa kadhalika kullu ma yukhalifu ma ja'a bihi al-mursalun, haka nan ma duk abin da ya saba ma abin da manzanni suka zo da shi, min yahudiyyati, na yahudanci, wa nasraniyyati, da Nasara abin nan Kiristanci, wa huwa jahiliyatun, shi ma wannan abin jahilci ne, jahiliya ce a kan shi. Wa tilka kanat al-jahiliyyatu al-amma. Kaga wa'annan abubuwan da kaji an faɗa, jahilcin da mushrikan Larabawa suke a kai, jahilcin da Yahudawa suke a kai, jahilcin da Nasara Kiristoci suke a kai kamin aiko manzon Allah, duk wannan ita ake kira jahiliya kamar ma. Fa amma ba'da ba'thir rasuli sallallahu alaihi wasallam faqad takunu fi mislin duna mislin. Mala ya ce amma bayan aiko manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, wannan jahilci yakan kasance fi mislin duna mislin, a wani gari banda wani gari. Kana iya samun wani birni suna cikin jahilci, amma wani birnin ba sa cikin jahilci, saboda sun nemi ilimi ko suna da masu ilimi cikinsu, suna da malamai da ɗaliban ilimi wanda suke ilmantar da su. Bayan aiko manzon Allah, to jahilci shi bai zamo jahiliya amma ba. Jahilci ya koma ɓangare zuwa wani ɓangare. Wani birni ka samu jahilci, a wani birnin ba jahilci, wani gari da jahilci, wani gari babu. Sai malam ya ce kama hiya fi daril kuffar, kamar yadda jahilci yake a garuruwa na kafirai. Duk da aiko manzon Allah, bayan aiko manzon Allah kaga su babu ilimi na addini tare da su, ba su sane da shari'a, ba su sane da ilimi na gaskiya. Da su kan garuruwa da ƙasashen kafirai, da su ko bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su akwai jahiliyya tare da su, akwai jahiliyya cikin su. Wa qad takunu fi shakhsin duna shakhsin, haka nan ma jahilci yakan kasance ga wani banda wani bayan aiko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Rajuli qabla an yuslima fa innahu fi jahiliyya, kamar mutum gabanin ya musulunta, to wannan yana cikin jahiliyya. Wa in kana fi daril islam, ko da ko yana garin musulunci ne, ko da yana ƙasar musulunci ne, to in dai bai musulunta ba yana da kafiri, to shi za a kira shi jahili. Ba za a kira abin da yake rayuwa a kan shi jahiliya. Malam ya ce fa amma fi zamanin mutlaqin fala jahiliyyata ba'da mab'ath Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace amma a zamani sakake, ma'ana zamani na da aka aika manzon Allah cikin shi, da wannan fala jahiliyyata ba'da mab'athihi, ba'da mab'ath Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu jahiliya bayan aiko shi. A ce lokacin nan da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kuma a wannan lokacin zangon nan na manzancin manzon Allah, a ce har yanzu ana cikin jahiliya period, mala ya ce a ba wannan. Ba a kiran wannan lokaci ko zamani na manzancin manzon Allah a ce gaba ɗaya lokaci ne na jahiliya. Mala ya ce ba wannan. Fa innahu la tazalu min ummatihi ta'ifatun zahirina 'ala al-haqqi ila qiyam as-sa'a. Domin a wasu al'umma, wasu jama'a ba za su gushe ba suna akan gaskiya ila qiyam sa'a, har ya zuwa tashin alƙiyama, ma'ana har ya zuwa lokacin da za a karɓi rayukan mu'minai gaba ɗaya a doron ƙasa. Shi ake nufi da ila qiyam sa'a. Wannan lokaci da Allah madaukakin sarki zai turo wani iska wanda duk wani wanda ke da imani a doron ƙasa, ko da kucin ƙwayar zarra ne a zuciyar shi, to zai shaƙi wannan iska. Kuma in ya shaƙi iska ba zai rayu ba, zai mutu. Daɗa fili mutum yake mai imani, ko cikin kogon dutse ko kogon ice ko cikin rami ko sama, wannan iska sai ta iske duk wani mai imani ga inda yake.
Kuma duk wanda ke da imani in ya shaƙa zai rasu. Daga wannan lokaci za a bar waɗanda suke doron ƙasa a shararan mutane ne, su ne za su kasance bayan ƙasa. To shi ne ma'anar cewa ila qiyamis sa'a, shi a abin da ake nufi da shi. Kaga cewa kenan bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kiran wannan lokaci ba an aiko shi da manzanci a ce kuma ana cikin zamanin jahiliya. A jahiliya ta kawo, amma kuma ba za a rasa jahilci din ba can da can da can, ba za a rasa shi ba wurin wancan da wancan da wancan. Amma da a ce kakaf duniya tana cikin jahilci, a ce gaba ɗaya mutanen duniya suna cikin jahilci bayan aiko manzon Allah, a ba wani. Malam ya ce wal jahiliyyatul muqayyidatu qad tujadu fi ba'd diyar muslimin. Malam ya ce jahiliyya muqayyada, iyakantatta, takaitatta, to qad tujadu fi ba'd diyar islam. Hakika ana samun ta a cikin wasu garuruwan musulmai. Wa fi kathirin min al-ashkhas muslimin, kuma ana samun jahilci ne a cikin zayyawa daga cikin ɗaiɗaikun musulmi. Bayan aiko manzon Allah da manzancin, ga musulunci, ga ilimin addini, kuma duk da haka nan za ka samu wasu daga cikin musulmai da jahilci, saboda ba su karatu ba. Kuma a inda suke yanzu, lokacin da suke yanzu, ba su yin karatu, ba su saurare, bare su tambaya. To irin wa'annan, duk da an aiko manzon Allah a wasu garuruwa da ƙasashe babu jahilci, da wasu mutane musulmai ba jahilci, to su irin wa'annan ana samun jahilci gare su. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, arba'un fi ummati min amri jahiliyya. Abubuwa guda huɗu a cikin al'ummata, ma'ana wasu ɗabi'u guda huɗu a cikin al'ummata, to min amrin jahiliyya, suna daga cikin al'amuran jahiliyya. Kaga annabi ya tabbatar da wannan kuma ingantaccen hadisi na Imam Muslim. Gashi an aiko shi da manzanci, kuma ga ilimin a ƙasashe da garuruwa na musulmai, kuma ga al'ummar musulunci da ilimi, amma kuma tare da haka nan annabi ya tabbatar da cewa akwai wasu ɗabi'u guda huɗu cikin al'ummar shi waɗanda ba dukkanin al'ummar shi ke bari waɗannan ɗabi'un ba. Kuma daga ce waɗannan ɗabi'un min amril jahiliyya, suna daga cikin al'amuran jahiliyya period, tun kafin aiko shi da manzanci ana wannan abin. Waɗanda suka rayu kafin aiko shi da manzanci suna akan waɗannan ɗabi'un, ɗabi'un ma nasu. Kuma bayan aiko shi za a samu su ga su musulmai kuma suna da waɗannan ɗabi'un. Kaga shi ke nuna ma eh lallai jahilci da jahiliyyar ba za ta gushe ba ga wasu ɗaiɗaiku daga cikin al'ummar musulunci, kamar da malam ya faɗa. Wannan dalili ne ya kawo na cewa jahiliyyar ba za ta gushe ba ga zai yawa daga cikin wasu daga cikin musulmai. Na biyu ya sake cewa waƙala fi Abi Dharr, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma baban Zarri radiyallahu anhu, ya ce mishi innaka mri'un fika jahiliyya, lalle kai mutum ne wanda akwai wata ɗabi'a ta jahiliyya tare da kai. Wa nahwa dhalik, da makamantan ire-iren waɗannan hadisan. Wata rana Abu Dharr al-Ghifari dibin wani yayi cikin abokanan shi, cikin sahabban annabi, wani baki ya ce mai dan bakan mace. Sai manzo Allah shi a ayyarta ummi, yanzu za ka aibanta shi da mamashi don mamashi na baka. Kuma shi ne hanyar da Allah maɗaukin sarki ya kaddare a ya fito, hanyar da ya kamar ya kaddare Allah ya kaddare fito ke. Sai ce ka ranka mutum kake wanda har yanzu akwai ɗabi'a jahiliya ta kaga a shammaci mutum ta ƙabilar shi ko nasaba shi, dangantakar shi ko asali ne, bayan shi mutum gashi musulmi, da wannan jahiliya ce ba a yi wannan. Hayyo wanda duke wannan abin akwai jahiliya tare da shi.
Kaga wannan ya nuna maka ya magana malam gaskiya ce cewa bayan aiko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a rasa jahilci din ba daga wane zuwa ga wane. Gashi ma kaga cikin sahabban shi wasu sun yi wasu abubuwan da annabi ya ce ɗabi'a ce ta jahiliya. Malam ya ce ita maganar ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta kare. Tun inda malam ya ce muna kara Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah har ya zuwa nan, magana ce tashi wadda malam ya ɗauko ya kawo mana a nan, ya kawo cikin littafin shi. Nan magana ta kare, ya cira ta magana daga littafin shi Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafatu Ashabul Jahim, biyar tafarki madaidaici da kuma saba ma ‘yan wuta wanda suke bataci, Allah ya tsare. Malam ya ce wa mulakhasu zalik, waton dunkulallen abin da ya gabata, takaitaccen takaita abin da ya gabata, ya ce maka annal jahalata nisbatun ila jahal wa huwa adamul ilm. Ya ce maka lallai kalmar aljahiliya, ya ce to nisbatun ila jahal, dangantaka ce zuwa ga jahilci. Shi ko jahilci wa huwa adamul ilmi, abin da ake nufi da jahilci shine rashin ilimi na addinin musulunci. Wannan shi abin da ake nufi da jahilci a shari'a, a addinin musulunci. Na an ce wani jahili ne, ana nufin wanda bai san addini shi, bai san Allah ba, bai san addinin musulunci ba, bai san annabi ba da dalilai na shari'a da hujjoji na shari'a. To wannan shi ne jahili a shari'ance. Abinda a ilimi a shari'ance, a addinance, shi ne wanda ya san Allah, ya san addinin musulunci, ya san annabi, kuma da hujjoji da dalilai na shari'a. To wannan shi ake kira mai ilimi. Kaga ilimi yakan sha bamban daga wanda zuwa wannan, ana samun bambanci. Wanda duk ya san waɗannan, to ana kira da mai ilimi, ba a kira da jahili. To wanda ya ƙara daga wannan, sai ya zama kuma tumbatsatsen mai ilimi. Wanda ya tsaya daga nan, to wannan ya samu ilimin wajibin shi, ya san wajibi ne, ya kore ma kai ne jahilci, ya san dole shi a addini. Haka in bai ƙara karatu ba har ya rasu, ya ci gaba da aiki da abin da ya sani, bali ma ya san dole shi. Wannan shi abin da ake nufi da jahilci, kuma shi abin da ake nufi da ilimi a addini. Duk yadda ka san komi a rayuwa, duk yadda ka samu kowane irin ilimi a rayuwa ta duniya, in baka san Allah da addinin musulunci da annabi ba da hujjoji, kai jahili. A addini na musulunci, a shari'a musulunci, kai jahili. Duk yadda baka san komai ba, in baka iya lissafa daga 1 zuwa 10, baka iya ba, 1 to 10, in dai ka san Allah da addini da annabi da dalilai. Dalilai su ne ayoyin Qur'ani da ingantattun hadisai. To kai mai ilimi ne, ba a ce ma jahili a addinin musulunci, a shari'a mu kai ba jahili. Sannan komai ka sani, in professor kake a ɓangaren rayuwa, a ɓangaren duniya, amma ba ka san Allah da addini da annabi ba da dalilai, hujjoji, to ana magana jahilai a musulunci ko jahilai ne, za a sama igiya ga wuya da hannu da kafafu a kai. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Duk yadda ka goge wurin gefen gina kake professional, wurin gefen aiki asibiti kake kaza, wajen kafintanci, wajen kira, wajen walda, wajen menene, ko ina ka zama professor, ko wani ɓangare ka zama kai gogagge ne a kai, baka san wannan ba, eh, kai jahili ne a musulunci, a addinanci jahili. Don wannan bai sa ka san Allah, bai sa ka san addinin musulunci, bai sa ka san manzan Allah. Sannan kuma in ka iske Allah da wannan gogewar da kake da wurin noma, kai professional ne gefen noma, ba ruwa Allah da wannan, bai tambayar ka komai ne. Wanga abin shi za a bincike ka, in ka san shi ka tsira, In baka san shi ba, ba ruwan Allah da duk wancan abin da ka sani. Yan kai professional ne gehen gida, ba ruwan Allah da gehen kanikanci, ba ruwan Allah da wanda lalura kace ta rayuwa don ka samu abinci da matsugunni da tufafin sawa da iyali, don ka kaɗaita Allah da bauta. In ka bar wannan ya ɗauke hankali ka tafiya, shi kenan ba ka samu. Wannan lalura kace. Shi Allah ba don shi ya kawo ka ba, don ka kaɗaita shi da bauta. Ya sanar da mu waɗannan hana sana'o'inmu ne don mu samu sakatawa da wala, mu kaɗaita shi da bauta, mu bi sunnan ma'aikin shi. To wannan shi ne. Malam ya ce wa annaha tanqasimu ila qismayn. Jahilci ya kasu kashi biyu. Jahiliya ta kasu kashi biyu. Wa annaha tanqasimu ila qismayn. Ita jahiliyar to ta kasu kashi biyu. Awwalan, kashi na farko, jahiliyatun amma. Akwai jahiliya kamar ma, akwai jahilci kamar jahilci. Wahiya ma kana qabla mab'athir rasuli, wahiya ma kana qabla mab'athir rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jahiliya kamar ita ce lokacin da ya kasance, zamanin da ya kasance gabanin aiko manzo mashayahu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi ake nufi da Muhammad mashayahu. Waqadin tahat bi bi'sati, kuma wannan jahiliyar ta ƙare bi bi'satihi, daga sadda an ka aiko shi. Wace jahiliya? Amma ita ta ƙare daga sadda aka aiko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jahiliya amma ita ta kawo. Ba a cewa duk duniya ana na jahiliya period, a'a. Ba a cewa kowa duniya jahili ne, bai san ina an ka fito, ina za a addini ba, a shari'a ba, a'a. Don haka wannan jahilci ga mafi jahilci, wannan jahiliya ga mamma, ita ta yanke, ta kare daga sadda an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thaniya, kashi na biyu na jahiliya, malam ya ce jahiliyatun khassatun bi ba'd abin nan, bi ba'd duwal. Jahiliya ke bantatta ga wasu dauloli, ma'ana ga wasu gwamnatoci. Shi muke ce ma gwamnati a turanci, ko kace a hausance, Hausa dama turanci ne haka. To suna ce duwal jami ne na daula, daula ba an ce duwal dauloli. Malam ya ce wa ba'dil buldan, da wasu garuruwa, wa ba'dil abin nan ashkhas, da wasu mutane. Wa hadhihi la tazalu baqiya. Wannan jahilcin, wannan jahiliyar ita kan har yanzu bata kushe ba, tana nan wanze, tana nan tabbatata ce. Bayan aiko manzon Allah akwai jahiliya khassa, akwai sauran jahilci keɓantacce game ga wasu dauloli, wasu gwamnatoci, wasu ƙasashe ke da wasu garuruwa, ga wasu mutane. To irin wannan jahiliya ita kan har yanzu akwai ta. Za ka iske wasu ƙasashe akwai jahilci tare da su, kamar da malaka ya mana baya, ƙasashen kafirai har yanzu bayan aiko manzon Allah su ana cewa ƙasashe ne na jahiliya. Malam ya ce wa bi hada yattadihu khata'a man yu'ammimuna jahiliyyata fi hadha al-zamani. Yace to da wannan ne kuskuren masu game jahilci a wannan zamani yake bayyana. Da wannan ne kuskuren masu game jahilci a wannan zamani shi kai, ai wannan zamanin ma zamani ne na jahilci. Wanda ce to da wannan kuskuren suke bi ke bayyana. In ka gano daga sadda an ka haifi manzon Allah babu jahiliya amma. Don haka wasu ƙasashe, wasu gwamnatoci, wasu dauloli babu jahiliya tare da su. Wasu garuruwa, wasu mutane babu jahilci tare da su. To yau wani ya zo ya ce kai, ai tun da yanzu annabi ya wuce da sahabbai ne da tabi'ai da atba'u tabi'in, ai yanzu mutane kaf cikin jahilci ake. To kuskure, wannan kuskure. Bai yiwuwa a ce kowa cikin kuskure, kowa cikin jahilci.
Malam ya ce kawai kuma sai ka ji irin waɗannan mutane suna cewa jahiliyatu hadha al-qarn aw jahiliyatu qarn al-ishrin wa ma shabaha dhalik. Sai ka ji irin wannan mutane suna cewa jahiliyatu hadha al-qarn, jahiliyyar wannan karni, aw jahiliyatu qarn al-ishrin, ko ka ji suna cewa su masu wannan kuskuren jahiliyyar karni na 20, wa ma shabaha dhalik. Mala ya ce da abin da yake kama da wannan magana ta su. Wasawabu, abin da a daidai, an yuqala, a ce jahiliyatu ba'd ahli hadhihi al-qarn, a ce jahilci wasu ‘yan wannan zamani, aw ghalibi ahli hadhihi al-qarn, ko a ce jahilci mafi yawan wannan karni na 20. Malai ce to wannan shi ne daidai in za a yi magana jahilci ko jahiliya bayan aiko manzon Allah, to irin wanda ya kamata a faɗa. Wa amma ta'amimu fala yasihu wala yajuz. Malai ce amma game abin gaba ɗaya a game ce kawai jahiliya wannan karni, mutane kaza, mutane suna cikin jahilci gaba ɗaya. Malai ce to wannan fala yasihu, baya inganta a faɗi irin wannan magana, wala yajuz, kuma baya halatta. لأن ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم زالت الجاهلية عامة، domin bayan aiko annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, to jahiliya ga mamma zalat, ta wuce. Ba a cewa kowa cikin jahilci, ba a cewa duk duniya cikin jahilci ba. Wannan jahiliya ga mamma gaba ɗaya duniya da dukkanin mutane, wannan yanzu ta kau bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce muna al-qismu thani.